Assalamu alaikum wa rahmatullah, 'yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. A cikin wannan sabon bidiyon, insha Allahu, muna fatan yi muku bayani filla-filla ko kuma yin muku bayani na musamman kan shawarwari na musamman da ya kamata a ce mutum ya yi amfani da su yayin da yake harka ta cryptocurrency. Idan ya kasance abin da kake nema a cikin YouTube yayin da ka shigo shine ka sami hanya da za ka sami ilimi na cryptocurrency, ko kuma ka sami ilimin abin da ya shafi mu'amala da na'ura mai ƙwaƙwalwa, ko kuma harkar online business, wannan ita ce channel ɗin da ta dace da kai. Don haka sai ka taimaka ka danna mana alamar nan ta subscribe da kuma alamar nan ta ƙararrawa, domin hakan ne zai sa a sanar da kai dukkanin lokacin da muka ɗora sabon shiri. To madalla, a daidai wannan lokaci abin da muke so mu yi wa mabiya wannan channel ko kuma wanda suke kallon wannan bidiyo a daidai wannan lokaci shine muna so mu dan yi bayani kan abin da ya shafi yanda ko kuma shawarwari da ya kamata a ce mutum yana amfani da su yayin da yake mu'amala ta harkar cryptocurrency. Ko shakka babu, mutane da dama na tsintar kansu cikin yanayi wanda yake na rashin jin daɗi, ta yanda zaka ga cewa maimakon su samu kuɗi a cikin harkar crypto, sai ka ga cewa suna luzawa. To ko shakka babu, babban abin da yake kawo wannan ba wani abu ba ne illa rashin yin bincike ko kuma rashin bin shawarwari na musamman waɗanda suke na magabata, waɗanda su ne suke ba wa mutum dama domin ya tafi da al'amuransa yadda ya kamata. A karan farko, abin da mutum ya kamata ya sa a ransa shine duk lokacin da zaka yi amfani ko kuma zaka saka wasu kuɗaɗe da suke a cikin cryptocurrency, to ka sa a ranka cewa waɗannan kuɗaɗen kuɗaɗe ne da idan ka iya luza su ba za ka ji wani abu a ranka ba, ko da a ce ka ji ba zai zamanto cewa ya affecting ɗinka ba. Dalilin da ya sa aka faɗi wannan shine ba zai yiwu a ce ka je ka ɗauko kuɗi wanda yake watakila na wani ne, ko kuma kuɗin da za ka yi amfani da su wanda yake urgent amfani, ko abin da ya shafi harkar ka ta lafiya ko ilimin 'ya'yanka ko na makamancin haka, ka zo ka ɗebe shi ka saka shi a harkar crypto. So abin da yake faruwa shine lokacin da ka yi wannan, watakila ya iya faruwa lokacin da za ka yi amfani da kuɗin, ko shi wannan coins ɗin ko token ɗin ya yi ƙasa ta yadda ba za ka iya sai da shi ba. In ka sai da shi kuma zai zamanto cewa ka yi asara ƙwarai da gaske. To don haka abin da yake mafi mahimmanci a wannan gabar shine ka yi amfani da kuɗin da baka da uzuri da su. Don haka ko da a ce coins ɗin ya yi ƙasa, kana da dama da za ka iya jiran shi har ya taso ka samu riba kafin ka sai da shi. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu wanda za mu yi magana a kai shine ka tabbatar da cewa ka iya yin abin da ake kira haƙuri. Shi harkar crypto tana buƙatar haƙuri ƙwarai da gaske. Duk lokacin da za a ce yau ka saya, gobe ka sayar, ko kuma ka saya ka ga yaƙi tashi, kawai ka je ka sayar da shi, ko shakka babu za ka yi ta asara kuma kana cizon yatsa. Domin mafi yawanci masu wannan ɗabi'ar za ka samu cewa lokacin da suka sai da wannan crypto nasu ko lokacin da suka sai da wannan coins ko token da suke da shi, a daidai lokacin kuma za ka ga cikin ɗan lokaci kaɗan ya ɗaga. Don haka sai ka ga cewa suna cizon yatsa. Don haka ka zama cewa kana da target ɗin cewa watakila idan ka sai coins yau, kana da target ɗin cewa idan zai kai nan da wata ɗaya bai tashi ya baka ribar da kake so ba, ba za ka sai da shi ba. So wannan shine abin da ya shafi harkar hodling kenan. Then sai abu na uku. Abu na uku shine ya kamata a ce mutane su fahimci cewa ba wani wanda yake perfect a cikin harkar da ta shafi cryptocurrency. Duk abin da ake yi suggestion ne. Mafi yawanci ko da a ce mutum ya fi ka ilimin crypto, abin da yake yi shine yana amfani da ainihin price action da kuma demand da yake faruwa a cikin kasuwa ne, yana prediction na what is going to happen next, but ba wanda ya san actually abin da zai zo ya faru. Ma'ana, lokacin da su expert suke kallon kasuwar su yi hasashen cewa kaza, ba dole ne ainihin kaza ɗin nan ta kasance ba, saboda wani abu zai iya zuwa ya faru kuma ya canja wannan prediction din da suke yi. So therefore, abin da ya kamata a ce mutum ya tsaya a kan shi shine ya tabbatar da cewa ko da a ce ya samu wani prediction, to ya yi bincike nashi shi a karan kanshi. Na farko kenan. Abu na biyu kuma, ba abin da harka take buƙata illa ka yi addu'a. Duk lokacin da abu wanda yake ainihin rabanka ne, ba ta yanda za a yi sai ka same shi. So therefore, sai a kwantar da hankali, a saka kuɗi yanda ya dace, a tabbatar da cewa project ne mai kyau. Ko shakka babu, idan har project ne mai kyau, no matter how whatever goes down a cikin harkar crypto, dole ne zai zo ya rising. So mu ɗauka recently abin da ya faru da Doge. Waɗanda suke bibiyan harkar cryptocurrency na san za su tabbatar da wannan abin da ya faru da Doge a satin da ya gabata. Doge sai da ya kai cewa ya yi ƙasa ƙasan da mutane suke jin cewa ya mutu kenan, but at the end of the day, da ya zo ya taso, sai da ya ba mutane riba more than 10 times. So therefore, wannan shine harkar crypto. So wanda ya zama Zamanto cewa sun ji cewa they feel to take their money out of it, za ga cewa mafi yawanci losing suka yi. So at the end of the day kuma ya zo ya ba mutane riba mai matukar muhimmanci. So therefore wannan shine abin da ya kamata a ce mutane sun saka a gaba. Then sai abu na gaba da ya kamata a ce mutane ko kuma mutumin da yake harkar crypto ya sa a rai shi shine ya saka realistic goal, ma'ana yana da target. Da yayin da za ka yi hodling ainihin coins ko token, ka sa a ranka cewa kai target ɗinka naira kaza ne. Ma'ana misali, ka zo ka sai token akan ₦1, sai ka sa target ɗinka ₦5 ne ko ₦10 ne. To ba abin da zai dame ka ko da a ce coins ɗin nan ya tafi naira 30 ne ko ₦40. Kai dai realistic goal ɗinka idan ya kai, ka cire kuɗinka. Wataƙila za ka ci gaba da holding ne, akwai wasu dabaru da ake yi. Wataƙila sai ka zo ka ce sai ka cire 50% ko 75% na wannan kuɗin, sai ka bar sauran. So da wannan sauran da ka bari sai zamanto cewa kai holding ɗinsa for a long period of time. It may happen wannan abin da ka bari, maimakon ka sai da shi a ₦10, cikin wata 2, wata 3 sai ka samu cewa ya je ₦30, ₦50, ₦100 ko wani abu makamancin haka. Kaga abin da ka samu a can wurin, ka samu abin da ya ninka ma abin da ka samu kenan. So therefore wannan ma is very important, ma'ana set realistic goal. Then sai abu na gaba shine ka tabbatar da cewa ka kakkasa kuɗi, ma'ana ka raba kafa. Kar ka zo ka ce kai crypto ɗaya kake so ko coins ɗaya kake so. So therefore a cikin wannan coins ɗin zaka ɗebi makudan kuɗin ka ka zuba. Wannan ko shakka babu kuskure ne. Duk lokacin da ka zo ka raba kuɗi wuri daban-daban, ka yi increasing ɗin probability ko kuma chances ɗinka ne na samun abu wanda yake gwaggwaba. Watakila za ka samu cewa wanda kake kafi so ma, kafi so ka investing a cikin shi, ba shine zai baka riban ba, wanda watakila can watakila wani bincike kawai ka je kai akan shi ka zuba kuɗi. At least ya zama cewa ma dai ka raba kuɗin ka gida biyar zuwa bakwai, ma'ana kai investing a coins kala daban-daban da suka kai guda biyar zuwa bakwai. So wannan is very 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 important akan harkar crypto. Abu na ƙarshe shine ka tabbatar da cewa kana neman shawarwari ko kuma kana neman ƙarin bayani gun waɗanda suke magabata a cikin harkar. Wannan su ne abubuwa da ya kamata a ce dukkan wanda yake a cikin cryptocurrency ko kuma yake so ya fara harkar, ya kamata a ce ya san waɗannan abubuwan kuma ya amfani da su yadda ya kamata. Don haka a daidai wannan lokaci muke fatan dakatawa da wannan bidiyo, sai kuma mun haɗu da ku a cikin bidiyo na gaba. Ga wanda ya kasance wannan shine farkon shigowarsa wannan channel tamu mai albarka, muna roƙonsa da ya danna alamar ta subscribe, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. A nan muke muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.